Duk waɗansu manya-manyan ƙaddarori na to a ɗauka a ba ɗana. Saura kuma abin da ya rage to shi kenan. To yaya?
A baya wajen ɗan.
Baya nan?
Baya nan.
Ka ku duba garejin kuwa?
A'a, sosai ma, har gurin ma sai da abincin nan duk na duba ban gan shi.
Motar safa ba ta wajen?
Kai. Ai da gani duk ma daga fararen motoci abin da wuya dai ban gani gaskiya ba a taɓa kan mota da na gani.
Aminu alaikum salam yau Safina. Amma ina kika tsaya kika?
Hajiya, ba na ji kuna waya da Uncle Nasir ba, Gosulo ne ya tare mu a hanyar nan.
Shi yanzu ina Nasir ɗin?
Wai Nasiru, ina ka je ne?
Hajiya, wai sai yaushe zaki daina min irin wannan abin? Na fa gaya maki inda na je. Gareji na je mana.
Gareji? To amma ai na kira garejin kuma aka ce mun baka gurin.
To Hajiya, ina kike tunanin zan je in buke dare da san nake ba?
To amma Alhaji, ni ne mamaki inda Hajiya ta shafa ma idan ta toka ta ƙwalla faranta akan wannan yaron gabaki ɗaya ba ta so a yi mata maganan ka.
Gaskiya na san abin da ne mata. Ni kaina na san ban kyauta ba. Na roƙe ta afuwa kuma na babba ta haƙuri.
Ka gani kaina bayan rabuwan kwalaji. Mun haɗa ita na ba ta haƙuri. Kuma bayan wannan a wurin saukan makarantar yara muka haɗu da ita. Wallahi na ba ta haƙuri, na ba ta haƙuri, ta ƙi haƙura.
Ka san me? Na gane so take ɓata min rai da gayya domin ba ta dama ta aure yaron.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Hajiya. Yau. Yau sandai.
Kwanan nan nake ta magana na ce kwana 2 ban ji motsin barista ba.
Wallahi da yake bana gari ne, an ɗan tura ni wani assignment, shi sa. Shi sa kika kwana 2 baki ganni ba.
To yanzu dai ina zuwa.
Allah da girma, Allah shi ne ke haɗa komai. Mijin Hajiya. Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi. Mijin Hajiya. A zuma da zaƙi, maɗaci bai da daɗi. Mijin Hajiya. Dole a sha ko dan a warke.
Mijin Hajiya.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Adam A. Zango kamar yadda kuka sani.
Ni kuma sunana Umar Wonderful Amanar Baba Ado kamar yadda kuka sani.
To muna yi muku albishir da cewa sabon shirin mai suna Mijin Hajiya
ana wata ga wata
zai ci gaba da zuwa muku kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe
8 na dare a Algaita TV da kuma YouTube ɗina mai suna Wonderful
Entertainment. Da haka kada ku bari a baku labari, ku kasance a gaban talabijin ɗinku domin kallon wannan shahararren fim mai ban dariya, mai faɗakarwa, nishaɗantarwa.
Insha Allah zai fara zuwa 27 ga watan nan da muke ciki.
Da haka ku tsaya a gaban talabijin ɗinku, sannan ku danna mana subscribing kuma ku danna ƙararrawa saboda me?
Saboda daga mun ɗora ku dinga gani yana shigowa.
Yawwa, da haka muna yi muku godiya masoya.
Mijin Hajiya. From Wonderful Movietone.
Ashe maganar da ta nuna.
Na miƙa maka soyayya ta hannu biyu saboda na san kai ɗin rabona ne.
Ina jin an halicce ni domin ke in kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata.
Ba ai namiji dama ba abin ya damu, musamman ma kai da idon kan nan kake zuwa kake gane gane.
Hajiya, ni da nake da ke wata ɗaya mace kuma zan gani a waje.
Ni kuma ka gani nan shekara ta 75.
70 da a to Hajiya, ai wallahi kan lafiya nake miki Hajiya.
Ni fa kana ji ban fa takura maka ba. Ni kawai damuwa na da kai shine ba na so ne ka je ka ci amana ta.
Cin amana kuma? Me kafin wannan magana Hajiya? Cin amana fa? Ni babu zargi tsakanin na da ke.
Duk abin da kake so ka faɗa ka faɗa. Na tafi yawon dandi. Yanzu na dawo gida. In za ka iya zama da ni da halina, mu sha zaman mu. Idan kuwa ba za ka iya ba, shafa mu.
Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Produced by the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small. Mijin Hajiya. A wealthy wife, a forbidden love, a secret he hides. Mijin Hajiya. Jealousy traps him. Control suffocates, but he has already gone somewhere else. Mijin Hajiya. A second wife, a maid, a deadly plan.
Murder whispered in the dark. Replace her, inherit everything. No one suspects yet that she's watching. Suspicious, ready to turn table. Mijin Hajiya.
Me yake faruwa, baby? Me?
Mama,
An shanu.
Wannan hajiya ba dan arziki ba.
Yanzu kai baka san ka fara girma ba ne? Kai dai ka sha Cerelac, yana ƙarewa in bai ishe ka ba akwai madara, sai in je ƙara haɗa maka.
Mijin Hajiya.
Kaga tun farko ka je ka nemi babanka. Saboda a asibiti aka canjo mun kai, ban yarda da kai ba wallahi. Ina ji da gaba. Me kake so a yi ma nake? Ya ji zan sha nono. Za ka sha nono? Ai na ma gano kai ba yaro ba ne, babban ƙarami ne, da yau ka daina shan nono a gidan.
Mijin Hajiya.
Sanda zuwa. Subhanallah. Wayyo Allah masoyi. I love you. Wujiga wujiga.
Mijin Hajiya. Ana wata ga wata. And directed by Babunan One Boy. Only on our YouTube channel, Wonderful
Entertainment, a duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare da kuma Algaita TV.
Lafiya uban gidan kyawawa. Beautiful. Kai na fara sakowa ya abun godewa mai komai.
Muhammadu ne rayuwa idan aka raya, wanda duhu ya koma ga Rabu ya aka kaya. Tambayar sanin ka gare shi ɗaya aka shirya, ƙofar rahamarsa gare shi kai ne hanya.
When praises rise, hearts don't always stay calm. Two voices that command devotion. Two stars trusted beyond the stage. A groom lost in melody. A bride consumed by his presence.
Tun jiya ya kamata a ɗaura auren 'yata Nabila, amma ta bijire.
Na faɗa mai bana son shi kuma ba zan iya auren sa ba. Ya turo kawai duk abin da ya san ya kawo gidan nan nasa a zo a karɓa masa, dan ba zan aure shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin jawo mana abun kunya, kin ja mana abun zagi. Za ana shirin ɗauran auren ku, kin ce ba kya san shi.
To wallahi ƙarya ki. Wallahi baki isa ba.
Me kika ɗauke mu?
Mai Yabo. She wakes up, rejects her groom, and calls one.
Gaskiya baka kyauta min ba. Na gama gayyata, na gayyaci kowa da kowa, sannan kuma na gaya mutanen nan tsakanina da kai, na gaya musu me alaƙata da kai.
Kabir, bana son ka, kuma na tsane ka, ba zan aure ka ba.
Da gaske ke ce kika gayan wannan abin da kika gaya?
Kai ba kalan namijin da zan aura ba ne ba.
Sai kin aure shi.
Waye wannan?
Saboda ba yanzu kuka haɗu ba, ba yanzu aka fara maganan auren ku ba. Sai da aka je dina ana shirin ɗaura aure, sannan kice ba za ki aure shi ba? Kar ma ki soma.
Da ni da kaina na zaɓe shi a matsayin wanda nake so.
What crime did I
Yanzu kuma tunda na ce ba na so ba sai a bar ni in zaɓi wanda raina yake so ba.
Mai Yabo, Mai Yabo, from Wonderful Movietone.
Sai na tona maka asirin Allah yadda sai na yarfa ka.
Mai Yabo, Mai Yabo. Screenplay Shafi'u Dauda Kiwa. Produced by the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small.
Na ga wannan munafikin mai ban ya zo dan na gan shi da idona. Wannan wanda ya fake da yabo yana raba ma'aurata munafiki ne.
Kai ne munafiki ba Imran ba. Kuma kaka sake zagin Imran a gabana, dan duk wanda zai taɓa Imran a gabana.
Na tsani ka Kabir, na tsani ka, na tsani ka Kabir.
Zuwa su kai kawai don su raba mu ni da ke. Kin ga akwai wata gaskiya da ya kamata a ce kin sani.
Ka tashi Kabir, ka fita mana daga cikin gida.
Mai Yabo, Mai Yabo, and directed by Baban Nan One Boy.
Da'irar masana Amadu Sayyidul A'la Fardi.
Salamun alaika ya sayyidi ya Rasulallah.
A jira ka sai ka zo ya mabuɗin fitattu, sanadinka ne Allah za ya taso matattu. Dan abu da sha haƙuri
Mai Yabo. Mai Yabo.
Zai dinga zuwar muku a YouTube mai suna Arewa Fim ƙarfe 8 na dare da kuma Algaita TV ƙarfe 9 na dare a duk ranar Litinin.
Sannu. Sannu, sannu.
Yaya Yaya haka?
Sannu, Allah so.
Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji Tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? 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 Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki zaka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.